Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanku da warhaka, kwana biyu. Wato wani labari na ji wanda ya ɗaga min hankali, na ce bari na zo na yi sharing da ku saboda kuma ku koyi darasi daga ciki, saboda abu ne da mata da yawa suna yi. So wata mata ce ta zo ba ta jin daɗi, sai ta je asibiti a duba ta, aka duba ta, aka rubuta mata magani, aka ce ta je gida. Da ta je gida, after like 2 days sai ta zo tana samun ciwon baya mai tsanani, sai ta koma asibiti. Da ta koma asibiti aka duba ta, aka yi mata ɗan abin da za a yi. Asibitin da ta je allegedly an ce private asibiti ne. Aka yi mata abin da aka yi mata, sai likitan da ya duba ta sai ya buƙaci ya ga mijinta. Ya ce ta kira mijinta, aka zo aka kira mijin, mijin ya zo, ya ma mijin bayani, ya ce su ɗauke ta su kai ta wani babban asibiti a je a duba ta, saboda abin da ya gani akwai buƙatar expert su duba ta. So aka zo, mijin ya ce mata ba yanzu ba, because as of that time mijin yana shirye-shiryen yin aure, dama zai ƙara aure. Sai ya ce mata ta ɗan ba shi lokaci because she was complaining of pain, amma an rubuta mata magani, so ta ɗan ba shi like 2 days haka, sai su shirya su je asibiti. Kun san yanayin ƙasan, za a je asibiti sai an shirya. To matan nan before kwana 2, so within wannan kwana 2n da ya ce ta ba shi, haka kawai ta wayi gari ba ta iya tashi. Daga ƙugunta zuwa ƙasa baya motsi, baya aiki. Tana magana, tana komai lafiya ƙalau, kawai dai shi baya aiki. Aka kwashe ta aka sa a mota aka je asibiti. Da aka je asibiti likitoci suka duba ta, aka yi investigations ɗin da za a yi, aka yi duk abin da ya kamata a yi. Sai aka gano cewa ƙashin bayanta ne ya samu matsala, spine ɗinta ne ya samu matsala. And irin abin da suka gani, allegedly an ce likitoci sun ce abu ne da ba zai faru haka kawai, like okay, abu ne da ba su saba gani ba, kansu ya kulle, ana ta tunani me ya kawo mata wannan, kin faɗi ne? Ba faɗuwa, accident babu, mene babu, kawai mace tana cikin gidanta, zamanta lafiya ƙalau, a ce ta wayi gari ta samu irin wannan matsalar, abun ban mamaki ne. Ana ta ƙoƙari a gano meye ne ya sa ta samu wannan abu. So can dai bincike bincike, miji, ‘yan uwa haka, ana dai ta abun nan, ana ta abun nan, sai aka gano cewa wai ashe allegedly ita matan ga mijinta, dama na gaya muku zai ƙara aure ko, yana shirye-shiryen ƙara aure, 2 weeks to ya yi aure ne wannan abun ya same ta. So abin da ya faru shi ne, wai ashe suna da wani group ne da suka buɗe, mata suna yin abubuwa, suna engaging kansu into abubuwan da za su yi enhancing jikinsu su ƙara kyau saboda su burge mazajensu, mazajensu kar su yi musu kishiya, something like that allegedly. So aka zo shi a wannan group ɗin sai suka zo suka samu wani, ban sani ba wani ko wata dai, an ce somebody dai da yake musu alluran gyaran jiki, alluran gyaran jiki. And ita wannan alluran gyaran jikin da ake musu, allegedly a spine ake musu alluran gyaran jikin. Abin da hakan yake nufi shi ne alluran da ake musu a wannan tsakanin ƙasusuwan nan na ƙashin baya, a ciki ake yi saboda kawai su ƙara kyau. To ita matan an ce mijin ya ga ta canja, wacce ta samu wannan paralysis ɗin, mijin ya ga ta canja, har yake ce mata me yake faruwa, within short period of time ya ga ta canja, like she was looking so masha Allah, what is going on? Ta ce ba komai, kawai dai yanayi ne. Sai ya ce mata da if she's engaging herself, in tana yin wani abu ne don wai wannan canjin ya zo, she should stop, saboda in abin ya zo ya backfiring, gaskiya he will not take it lightly with her. In ma wani abu take yi, ta rufa ma kanta asiri, like shi mijin yake bata wannan shawarar, allegedly ta rufa ma kanta asiri ta bari. In gaya muku, to wannan abin da ya faru dai, duk bayan binciken da aka yi, aka zo aka concluding cewa wannan alluran da suke zuwa ana musu ne a spine don su yi fari, su yi kyau, bayan su ya ƙara girma, mammaɗin su ya ƙara girma, duk su canja su yi kyau, shi ne ya ja mata wannan abu. And unfortunately yanda labarin ya zo, tana kan gadon asibiti. Number one dai, an ce ‘yan uwanta ne suka yi sponsoring wannan treatment ɗin, sa'annan kuma tana kan gadon asibitin Wannan auren da zai ba a fasa ba sai da ya yi wannan auren. So abin da nake so mu gane kuma darasin da nake so mu ɗauka a cikin wannan labarin shi ne tsakani da Allah is not worth it. Yanzu kun ga dai tun ba a je ko'ina ba ita tana kan gadon asibiti, an ce akwai yiwuwar ba za ta ƙara tafiya ba, idan ma ta ƙara tafiya it will take her months kafin ma a fara koya mata tafiya, and ba lallai ba ne ma ta dawo tana tafiya da ƙafafuwanta. And abin da take ma gudu ga shi tana kan gadon asibiti shi ya je ya yi auren shi. Wa gari ya waya ita? So the earlier muka fara tunani muna abubuwan da ya dace, muna son kanmu, muna choosing kanmu over all those abubuwa, the better. Maganar gaskiya kenan, saboda ni ban ga dalilin da za ka yi abin da zai zo ya illata ka ba saboda ka burge wani, and wannan ɗin da kake ƙoƙarin ka burge ba lallai ba ne don ka yi abin nan ya hana ya je ya yi abin da ya ga dama. Yanzu recently na ga wani post a Instagram, matan tana complain wai mijin ya ce ta yi jiki da yawa, ya zo ya ziga ta, ya ziga ta, ta je ta yi gastric sleeve, aka mata surgery, ta zo ta rame, ta rame, ta rame. To kwanan nan ya ce mata yana so ya aure ta, ce me yasa? Wai shi yana son mai ƙiba, yana son ‘yar lukuta, like he's no more interested in wannan raman nata. Imagine, why? In like if you want to do something, I'm not saying that kar ki yi abu don ki burge mijinki ko kuma mijinki yana son abu kar ki yi. What I'm saying is in kika san abun nan ki auna ki gani yana da long term consequences ɗin da za ki iya zuwa ki ji ba su miki ba, ko kuma ke baki da ra'ayin wannan abun, baki son shi kwata-kwata, and abu ne da maybe zai iya zuwa ya illata miki lafiya ko wani abu. I'm telling you, it's not worth it, kar ki yi. Mata komi duk wata wahala aka kwaso mata, duk wani tashin hankali mu muke ja ma kanmu, duk wata wahala mu kaɗa kanmu saboda maza. Mazan nan kuma in suka ga wallahi ko me kika yi mijinki ya ga daman ƙara aure sai ya yi auren nan, ba abin, like you cannot stop that. So abin da kika san ki iya, kina da ra'ayi kuma kika san mai amfani, ki yi abinki don Allah, ko ba komai Allah zai baki lada. Abin da kika san zai illata ki, don't do it. Haka kwanan nan wata ta ƙona kanta saboda mijinta zai mata kishiya. Ni har yau na kasa gane logic behind kai ka sa ma kanka ka wahalar da kanka, ka sa ma kanka wani ciwo, ka ƙona kanka saboda wani zai wani abu. Like I don't understand, ba technology cikin abun ga. Okay, in ma za ka yi ne don ka hana shi, ka mishi mana, why are you burning yourself? Wallahi mata the and matan at the end of the day she gashi ta zo ta rasu. So wa gari ya waya, mu yi ma kanmu karatun ta natsu, Allah ya sa mu dace.